Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, wanda muke gabatar muku da shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa domin wato jin daɗin ku, ku masu kallon mu da sauraron mu. A yammacin yau, kamar yadda muka gabatar muku a wancan makon, insha Allahu yau ma mun gayyato manyan baƙi masu fashin baƙi, 'yan jaridu da masu masana'antu, wanda za mu sake tattaunawa da su, ko kuma in ce mu ɗora akan abin da muka gabatar a wancan makon da ya gabata, ko kuma in ce a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Insha Allahu yau ma za mu sake yin magana ne akan matsalar nan ta harkar wutar lantarki. To, tare da ni domin tattaunawa akwai Alhaji Ahmad Yakasai, wanda yake shine Group Executive Director na wato mai kula da ɓangaren masana'antu na rukunin kamfanonin Dangote, da kuma Malam Hamisu Isa Sharifai, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ƙwararre, jajirtacce, fitaccen ɗan jarida. Mu ne maka barka da zuwa. Sai kuma wato goga kasan hanya, babban yaya, shugaban masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na jihar Kano. Mu ne maka lale marhaban.
To, Hajiya, barka da kasancewa.
To madalla, za a iya sauraron mu ta kafan mu ta rediyo akan wato mita 92.3 a zangon FM, kuma akan Star Times ne za a kama mu a gurbi na 170, ko kuma ta kafan mu ta sadarwa wato muhasa tvr.ng. Ku biyo mu.
Lantarki guda 13 tashoshi aka yi a Najeriya, guda 12 a kudu yayi, ƙwaya ɗaya aka yi a Kogi a Geregu.
Tasha 10
Duk ba wanda ya ce wani abu. Kuma in kin kalla za ki ga masana'antar nan ta wutar lantarki mutanenmu ne a kai, da ministoci da shugabannin kamfanonin da directors da manyan ma'aikata, amma duk ba wanda ya gane matsalar cewa mu fa ba a ba mu wutar lantarki a nan, ba a yi mana komai, duk abubuwan da ake a kudu ake. To kin ga wato mu, ni ina kallo daga kanmu ma za mu fara zargin kanmu da kanmu. Ba ma nuna gwamnati cewa harkar nan ba za ta yi ba. A kan me za mu dogara da a kawo wutar lantarki daga kudu a kata nan Kano? Akwai buƙatar mu yi lantarkin mu a nan, inda dama mu ma saiwa da makota. In gani? To gaskiya yanzu wannan bala'in da muka shiga na wutar lantarkin nan ba a taɓa samun irin wannan ba.
Gaskiyar lamari.
Kuma ba zan ce kai tsaye na soki Tinubu ko gwamnatinsa akan wannan abin da ya faru ba, tun da farko dai a waɗanda suka fara 'yan ta'addan daji ne su suka fi. Amma kin san Boko Haram sun daɗe suna lalata wutar lantarki. Borno sun san bala'in wannan da Adamawa. Sau nawa ana zama da su wata da watanni ba wuta sakamakon activities, aikace-aikacen irin waɗannan mutanen. Kwaikwayowa suka yanzu suka mana wannan. To ya rage namu, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ta tsira.
Yanzu kamar yadda filin nan yake zance, ina muka dosa? Ai ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Me buƙatar mu ta manufar lantarki a yanzu? Duniyar ne yanzu akan lantarki take. Duk wani ci gaba na ɗan adam da ka sani an ɗora shi akan ƙarfin wutar lantarki da kake da shi. Ba wata masana'anta da za ka yi da ƙarfin hannu. To yanzu ya zo ma wajibi shugabanninmu na siyasa su tsaya su gani. Dole a fitar da manufofi akan waɗansu abubuwa. Wannan lantarki yanzu abin da ya sa zama mana matsala saboda shine yanzu yanzu. Amma akwai sauran matsaloli wajen guda biyar waɗanda na san dole sai mun zo mun fito da manufofi a kansu, ta yadda duk wanda zai zo mana mulki sai mun san me zai yi akan abu kaza.
Tabbas. Alhamdulillahi, wannan bayani da kake mana sai mun ɗan ƙaimi da lokaci can baya tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i ya taɓa cewa Arewa ba mu da jajirtattun shugabanni. Aka riƙa ta sukan sai ya riƙa shan suka marasa ma'ana ta ɓangarori da dama da dama dangane da wannan al'amari. Yanzu a nan kenan za mu iya cewa ga maganar tasa da yake cewa ga matsaloli nan sun fito fili, kowa ya gani a ƙasa.
Hajiya, na sha faɗa a shirye-shirye irin waɗannan, tunda mun yi a wurare da yawa. Tun daga mutuwar su Sardauna, Arewa ba ta da manufa. Su Tun a hijira ta 1950 da wani abu suna ministocin Turawa ma suka zauna suka yi wa Arewa tsari na shekara 25, wanda zai fara a hijira ta 1960 ya ƙare a 1985, a kan ilimi, a kan sana'o'i, a kan masana'antu, a kan noma, a kan komai da komai. Suka fitar da manufofin da na shekara 25, sun yi na shekara 5 ta farko, sannan an fara na biyun ne aka kashe su. Ba wanda ya ci gaba da wannan abin da aka, saboda sojoji ne suka zo suka karɓa, kuma su ba ruwansu, sun ce duk 'yan siyasa ne, kuɗin goro suka yi wa mutane, su kuma ba su da tsarin dan ina ruwan soja daman da wani plan na siyasa da sauransu. To suka zo suka yi mulki suka tafi aka bari. Sa'a da muka yi mu Kano shine lokacin da Audu Bako zai zo, ya san development plan na Arewa, ya san na Kano, da aka masa gwamnan Kano ya ɗebo su, su ya zo ya implementing. Akwai gwamnan da ya tasiri kamar sa?
Babu. To alhamdulillah, har yanzu dai muna kan ita wannan tambaya ta mu ta farko da akwai sanatan nan Shehu Ahmad Sani, Shehu Sani na jihar Kaduna, wanda yake cewa ya ce jihar Lagos tana da tashoshin wutar lantarki ita kaɗai har guda takwas, to amma kuma Arewa guda uku kacal take da shi. Alhaji Bello Sani, kai nake wannan tambaya. Shine ya ce to kamata ya yi mu tuhumi shugabanninmu na Arewa, shin ya aka yi aka bar kari tun ran tubani?
To madalla, Hajiya Gambo, idan kin tuna a majalisinmu na shekarun jiya mun yi maganar damuwar al'umma kan shiru da aka ji shugabanninmu na Arewa tamkar ba mu da matsala a ƙasa. Har ma a ranar nake cewa abin farin ciki a wato majalisa ko kuma gungun sanatocinmu 'yan majalisar dattijai na Arewa sun yi magana ranar Lahadi. To nake cewa dai ba a makara ba.
Haka ne.
To idan ba ku manta ba, ai shekaran jiya gwamnonin Arewa da kuma iyayen ƙasa masu martaba, shugabannin majalisun sarakuna na Arewa sun zauna da babban hafsan hafsoshi na ƙasar Najeriya Musa da kuma gwamnonin nan na Arewa. Gwamnonin da ba su samu zuwa wannan taro ba na ranar Litinin sun tura mataimakansu. Wasu jihohin kuma kwata-kwata ma ba a ga alamarsu ba. Amma dai mafi yawancin mutane, musamman masana da masu nazari, abin da suke nunawa shine kamar yadda kika faɗa ɗin nan, kamar yadda shi Sanata Shehu Sani ke faɗa, mun shiga wani yanayi, Hajiya, na halin ko in kula. Wato mutane da yawa suna ganin ma baiken majalisar dattawa da kuma ta wakilai ta ƙasa da ma ministocinmu da shauran manyanmu na jihohin Arewa 19 ɗin nan da suke riƙe da mukamai, cewar a 'yan shekarun nan tunda dimokuraɗiyya ta dawo, ba ma harkar lantarki ba, yanzu tunda maganar lantarkin muke, mu tsaya a nan, cewar ba su nuna damuwar da ta taka kara ta karya ba akan wannan hali da ake ciki. Hajiya, waɗancan tashoshin ba da wutar lantarki, lokacin da Obasanjo ya dawo a shugaban Najeriya na farar hula, gaskiya ne cewa an kirkiro guda takwas, takwas a Lagos, amma duk faɗin arewan nan guda uku ne kawai. Kana da ɗaya a Jos, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Kano. To hajiya, mutane da yawa musamman masana abin da suke gani ma shine cewa wakilanmu da shugabanninmu bacci suke yi ne, ba sa gani ne, ba sa ji ne, jikinsu baya gaya musu ne cewar suna da wani wakilci da suke mana. In ban da shakiyanci da rashin adalci, yaya aka yi Lagos, Lagos ba jiha ce ba, to ya tana da tashoshin ba da wutar lantarki, power station har guda takwas, amma duk faɗin arewa ɗin nan mun fi kowa yawa? To mutane da yawa abin da yake ɗaure musu kai ma, hajiya, shine ke fa arewa fa ke kike murza mafi yawancin wutar lantarkin nan, amma wai dan shegantaka sai ta je wata jiha ko Osun ne, Osun, ta je can sannan a kalla mota a ce ke wannan zo ki tafi Akwa Ibom, wannan zo ki Sokoto, wannan zo ki Kano.
Osun, A rarraba.
Daga nan fa kake murza ta fa da su Shiroro da su kayan jiɗin nan. To kuma shikenan Kai ne kendir mai bada wuta.
Tunda muke da madatsun ruwa.
To ya ka bada wuta kuma sai a ɗan tsakuro maka ɗan kaɗan. Wannan shine yake ɗaurewa masana da yawa kai cewar yaya aka yi kamar ba mu da wakilai. Saboda haka mutane da yawa, hajiya, ra'ayinsu ma shine ya kamata wakilanmu da 'yan majalisar dattawanmu da shugabanninmu na arewa da duk masu magana masu faɗa aji ya kamata su tashi tsayin daka su tabbatar cewar ita kanta wannan dokar ko wannan tsarin an canja shi.
Domin dalili, wutar lantarki nan fa kowa yana biya. Magana ka ce ka ba wani fifiko, wani kuma ka daƙile shi, ka ninke shi bai bai, wannan ba tsari ba ne kuma ba adalci ba ne. Abin da tsarin mulkin ƙasar nan ya shirya shine cewar tattalin arziki, rabon arzikin ƙasar nan da duk wani abu na walwala da kayan alatu, yanna ka ba wa Rivers State, haka za ka ba Sokoto, haka za ka kamanta ka ba Borno, haka za ka ba Kano, haka za ka ba Katsina da Jigawa.
Gaskiyar lamari kenan.
To idan aka ce mun tara hankalin muri guda muna yin magana, shi ɗan Najeriya fa abin da ya saba da shi shine ka yi ɓaɓatu. To ɓaɓatun nan shine muke fata ya kasance ya samu gindin zama shi ma. Hajiya, ina farin ciki in shaida miki. A kan hanya ina gaya amini na Malam Sharifai, wallahi bayan majalisinmu na shekaran jiya, malam ne muka bayani ɗazu ko, aƙalla hajiya na samu sakamako da WhatsApp, saƙon karta kwana ɗin nan na zamani da text text da waya ta mutane cewa dan Allah dan annabi yanda muka ɗauko ɗin nan ya kasance mu yi adalci, ba cin mutuncin kowa, ba cin zarafin kowa, mahasa da munan da muke ba da gudunmawa, don Allah dan annabi mai Allah mai annabi, abubuwan nan a riƙa fito da su ana bayyana su, kar
Nan da ake turawa.
Ɗaya bayan ɗaya.
kuma a ji wani tsoro, tun da kamar yadda muka faɗa a farkon shirin nan, yadda kika faɗa a jawabin ki na buɗewa, magana ita ce ya za mu gyara al'amura rayuwar mu ta inganta. Saboda haka magana ka ji tsoro ko nauyin wani, ka ji wani abu ya daƙile maka ba za ka faɗa ba, wannan ba ta taso ba.
Inganta, ƙwarai da gaske.
To wannan sakamako da na samu daga mutane sai ke nuna mu mutane hajiya sun karkata cewa majalisi irin wannan ba ma a mahasa ba, a ko'ina mu dage mu ci gaba da faɗakarwa. Shugabannin ƙasar nan, in kana yin abu yau ka yi gobe, ka nanata, ka yi ta nanatawa, in Allah ya yarda abin zai samu karɓuwa. Mutane suna da ra'ayi cewar me ma zai hana Najeriya ma ta haifar da tashoshin nan da yawa ne. Ah, kalli ƙasar Misira mana, ai suna da yawa. Misira komai ba su da su, abinda suka dogara da shi yawon shaƙatawa, amma ta kai yawan Misira ƙananan masana'antunsu da tsaka-tsaki da ƙanana da manyan ɗibga-ɗibga da kuma wanda za a yi amfani da su a gidajen mutane birni da ƙauye, hajiya, birni da karkara, suna da wuta. Na samu labari ko Tunisia ko ina ne cikin maƙotansu ma har sayarwa suke, kuma ba su kai ƙarfin arzikin Najeriya ba. Duk magana ta kishi, in dai al'umma ka ne a gaban ka, ba abin da zai hana Najeriya ta cimma wannan matsayar.
Gaskiyar lamari kenan. To wannan da kai magana cewar ya kamata mai taɓaɓatu a ta yayatawa, a ta nusantar da mutane, ana jawo hankalinsu, sai na ga a da can muna da mutane irin su wannan Alhaji Hakim Baba Ahmad, wanda yake yana daga cikin 'yan ƙungiyar dattawa ta Arewa.
Shi magatakarda ne ma.
Shuru kake ji Magatakarda ne ko?
To ai yanzu aiki yake wa vice president.
Shuru a ina zaka lalubo mana shi domin mu ji, saboda
Ai ba sai an lalubo shi ba, ai yaron gidanki ne tunda mutumin Zaria ne.
an kashe bakinsa ne?
Yaron ki ne ai hajiya, tunda mutumin Zaria ne.
An rufe bakinsa kenan.
Ba rufe bakinsa akai ba, yana nan. Wato in kin lura da rubutun da ya bara, Sharifai, kai ne mai rubuce-rubuce da bincike, ai ya ba da misali cewar abokanansa da 'yan uwa na kusa suna ta ce masa bayan duk waɗannan abubuwan da kake gaya su Buhari da su Tinubu, kuma wannan APC ce yanzu ta kafa mulki, kuma sai muka ji ka shiga Sai ce ai shi basira da hikimar da ta haifar da karɓar wannan mukami a
Ka shiga tsindin.
Mukami,
gurinsa shine gara yana kusa da su ya ga yaya za a yi ya ba da gudunmuwar da tafi ta rubuce-rubuce da ɓaɓatu yake. To sai mu yi masa addu'a a matsayin ɗan uwa, Allah ya sa yana nan yana kwakule kwakulen yana
Yawa,
Zai rubuto da su.
gana ya gaya musu, in ya gaya musu sun ƙi, to in ya so shi kenan ya fito sai a ci gaba da yin bore. Kuma mu wannan tsarin ma namu mu ba na bore.
Sai mu Mu gani a ƙasa.
Magana ce cewar kaza da kaza namu ne a bamu.
Ƙwarai da gaske.
Shi kenan, a ba mu haƙƙi.
Hakim yana nan hajiya, special advisor ne ma a ofishin mai girma vice president.
Haka ne. To idan aka yi maganar wannan harkar wutar lantarki, a kullum za ka ji cewa mutane ra'ayinsu suna bayarwa cewar gwamnati tana fakewa da guzuma tana harbin karsana.
Haka ne.
Wato ma'ana tana cewa harkar tsaro, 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 tsaro ɗinnan, kalubalen tsaro shi ya hana. To yanzu kuma sai gashi shugaban ƙasa da kansa a karon farko a irin wannan kafa ta sadarwa ta sada zumunta ɗin nan yana magana cewar yana jin takaici halin da Arewa ta samu kanta a ciki na wannan rashin wuta na duhun dukununi da aka saka ma a ciki. Sannan kuma har yake umartar wato ministan tsaro, Malam Muhammadu Badaru Abubakar, da cewa lalle lalle shi ma ya umarci Wato hafsoshin tsaro na ƙasar nan, ganin cewar sun samar da wadataccen tsaro domin a samu a dawo da wutan nan, a farfado da rayuwar mutanen arewa da suke suma yanzu. Dan gama zan ce mun fara suma tunda har an fara mutuwa a sakamakon rashin ta. Anya wannan bayani ba ma ce ya zo ya zama ihu bayan hari ba?
To, assalamu alaikum. Wato Hajiya, abin da yake faruwa shine kamar yadda na bayani wancan lokaci, in kai maganar tsaro yau, wurin da aka ce an samu matsalar nan, an zo an ɓata wayan nan, ba wuri ne da za a ce wai dole sai mutum ya taka da kafa ya je ba. Na gaya miki, drone za a sa tun daga farko ya bi layin wayan nan har a ga wajen da aka samu matsalar nan. Idan za a je gyara, an san irin tsarin da za a yi da irin tsaron da za a tafi da shi a je a gyara. Amma ba a yi wajen kwana 6 ana yawo da 'yar adda ana ce mana wai ana neman wajen da ya lalace ba. Wannan wace irin abin nan ne? Eh, duk duniya sun ci gaba, mu muna da adda zaka shiga daji kana neman wajen da waya ta lalace, while wani a America ma zai sa a wayarsa in ya duba zai ce ma waje kaza ne, gashi zai bi. Kwana 6 muka yi ana neman wajen da ya lalace.
Yanzu an lalubo shi?
Mun gani an nuna mana wasu mutane da 'yan adda ana su ai ga wajen nan an riƙe wayar. To ai kamar yadda na ce, to ya bamu ga wajen ya ƙone ba? In wayan ta faɗo, in dai da wuta a jikinta, in ta faɗo wajen nan ba zai zauna lafiya ba. Ai ya kamata mu ga alama. To wannan ma ba shine ba yanzu. Abin da dai na karanta a social media yanzu, an ce arewa ta daɗa haƙurin sati 2. Da an ce mana kwana 3, aka zo aka ce kwana 5. To yanzu yau da safe nake karanta an ce sai sati 2.
Haka ne.
To kin ga wanda suka suma na ai sai dai su karasa, sai dai mu karasa. Masana'antu ba aiki, kata me dan niƙan nan na me ake cewa na kullun kosai da wanda take amfani da babu, da na tattasai tumatir babu a kasuwa. Wanda suke niƙan masara, mu je da ɗan buhunmu ba mu garin masara mu zo ai tuwo, babu. To wannan wani irin lamari ne? Shugabanni mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Gwamnoni sun yi meeting shekaran jiya ne ko babban ya ran Litinin sun yi meeting, an sa communique, mun ga communique din. Wannan communique din, dan Allah dan Annabi, menene ƙarfin communique ɗin nan? Mu fa maganar wuta ita ta damu arewa yanzu. An je ana wasu maganganu, ba mu ga wani very strong, sorry, ya zan ce ne, wani karfan jinjinan magana daga gwamnoni ba cewa wannan matsala a fita yau a je, mu za mu ba da mutane, in ma ana tsoro a je wajen nan. Ba mu ga wannan ba. An sa shi kawai kamar ɗaya daga cikin abubuwan ne da za a tattauna, kawai an tattauna an wuce. Wannan wani irin shugabanci ne?
Gaskiyar lamari kenan.
Hajiya, kina maganar Kano mutum miliyan 22 ko fiye da haka.
Sosai.
Eh, kuma wutan nan ita mutane, hatta mai cajin waya yanzu in kin je, in dai ba janareto na da shi ba, ba caji.
Su ai kasuwarsu ta buɗe.
To yanzu ai sai ka je da extension cable ma, saboda ko ina ya cika. In ka je da wayar ka da extension cable sai a sa ma, sannan ka zo ka zauna a caji. To dan Allah dan Annabi, wani ci gaba ake fata mu samu da irin wannan rayuwa? Kamfaninnika nawa ne a Kano? Ana magana kamfaninnika 2,000. Ni na yi aiki a Kano a industries, kuma na ga wajen da nake aiki waje guda ne, ɓangare guda ne na industrial estate na Kano. A wannan lokacin muna da kamfanika kusan 450 masu rai, masu rai. Kuma wallahi da yamma wajen canjin shift na safe, idan mutane suna sauka daga bus, wasu suna shiga, sai ki zaci idi aka sauko. Amma ran Litinin da muka zazzaga, sorry, ba ran Litinin ba, ran Alhamis da Juma'a muka zazzaga wasu industries mu ji halin da suke ciki a gaba, inda kika san makabarta, ba kowa.
Allah ya kawo mana ɗauki.
To ni maganar da nake so ne, don Allah dan Annabi shugabanninmu su san cewa muna da hakki akan wannan kujerar da suke, muna da hakki a kanta. Su zo su yi wa mutane aiki a kan abin da ya dame su. Me yasa Kano ba za ta yi IPP ɗinta ba? Me muke jira?
Kano ta zo ta IPP ɗinta, a yi komai da ya dace.
An yi doka.
Kai, in ma raba kuɗin bajet ɗin za a yi rabi, a sa shi mu samu wuta, yawan 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da za su samu aikin yi, mu ya isa mu cover, mu cike wancan gwiɓin da aka ɗauka.
Wancan gurbin da aka rasa. Haka ne, haka ne.
Tsarin ba da wutar lantarki mai zaman kanta ke.
Ne zaman kanta.
To Malam Malam Hamisu, na ga yana son yi magana da kake wannan batu.
Ba dalilin da ba za mu yi ba.
Ina jin mai kila ya lalubo mana inda za mu dosa.
Wato in kin kalla, har yanzu fa zancen wutar da ake yi, megawatt nawa ne ake zance? 10 ne fa, bai kai ba ma, yana saukowa.
Na Kano ke.
To a South Africa su miliyan 40 ne, suna fitar da wuta megawatt 50,000, kuma yanzu suna nan suna tsari yadda za su faɗaɗa. Mu fa 10 fa aka ce zuwa 15 ko yana hawa ya sauka. Duk a baya ma wajen uku, akwai lokacin da ya dawo uku uku. Ana zancen 50,000 a South Africa, mun ninka su kusan sau biyar.
Sosai.
Amma suna da 50,000, mu muna zaune muna wannan shirme. Kuma kamar yadda yake faɗa ɗin, ai na faɗa, an yi doka ta gyara da exclusive legislative item ne, wato abin da gwamnatin tarayya ce kaɗai za ta yi.
Za ta yi,
Sai aka gyara aka ce yanzu gwamnatocin jihohi ma suna da dama su yi harkar lantarkin su. Yanzu kin san ƙasar Inyamurai sun haɗa wutar su, awa 24 suke ba da wuta.
A Aba ba?
A Aba?
Abia State.
A Abia State. To To ya kamata yanzu Abia State ƙwaya nawa ce ita?
gaba ɗaya.
Haka ne.
Mu yanzu daga taron gwamnonin da aka yi aka gama, kamar yadda kake faɗa, duk shirme kawai suka zauna suka yi. Magana wutan nan kawai yin ta aka yi ɗan ɗiris aka wuce.
Nake Aka eh, dan kar a ce ba a ce
Aka wuce.
Shine.
To kaga sun ƙi su nuna fa laifin nasu ne su ma yanzu gwamnonin.
komai ba. Haka ne.
Laifin daga wajen gwamnoni, tun da gwamnatin tarayya ta ƙi muku abin da kuke so, ko ku yi mana.
Na arewa.
Ai wannan tsarin Kano, fi sabilillahi, dan Allah mu kalla, sama da shekara 500 Kano ita ce headquarter harkokin ci gaba a Afirka.
Sosai, da ita ake koyi.
Komai da ita ake, daga farko wajen Libya zuwa wajen Morocco, haka ake kawo komai da komai. Yanzu mun zama dillalai kawai, ba ma komai. Ka duba bayan nan kaɗan, a assembly, a haɗa motoci, a haɗa babura, a haɗa injina iri-iri da kayayyaki, duk babu wannan.
Yanzu duk sun kau.
Yanzu duk sun talauci ya zo ya dame mu, ga jahilci, an bar ilimi ya lalace. Irin ci gaban da ake samu a duniya ta fuskar ilimi, duk mu mun kasa tafiya a kai. To kuma wannan wutan ma da za a ƙara samun, riƙa samun abinci mu ci, a ce ya gagara.
Ya gagara.
Ya kamata kwai kwai. Ok, na sani gwamnatin jihar Kano ta yi zance, Tony Blair Foundation za a haɗa kai da gwamnatin Kano su yi harka wuta. Na manta ko megawatt nawa ne aka sa. To amma wannan in ka kalli abin da ya faru a baya, gwamnoninmu ga su nan guda huɗu a jere, guda uku, duk sun yi wannan alkawarin sun wuce. Sai dai mu yi addu'a Allah ya sa shi ya cika alkawarin.
To Allah ya tabbatar mana da shi. To Akwai matsaloli.
Amma gaskiya akwai matsala. Akwai matsala, kuma lantarki nan wallahi shine ci gaba yanzu a duniya. Tuntuni kowa ya sani, duk inda kaga an ci gaba haka ne. Kuma yanzu idan mun ɗauka, ai Turawan yamma su ne duk suka ja mana wannan bala'i da muke ciki. Waɗansu suna cewa ba za ka ce baturen yamma yana da laifi ba, saboda wai ai shekara 50 ko 60 da wucewarsu. To wallahi abin da nake gaya mutane, na san tarihi, na san matsalar abin da Turawa suka shuka. Wallahi ba mu binciko waɗansu ɓannar da suka yi mana ba. Allah ya kawo mana buɗi yanzu. BRICS ɗin nan ga su nan, China, India, Rasha da sauransu. Duk wanda ka je ka haɗa kai da shi, irin abin da ake cewa jari daga waje, foreign direct investment, kana iya zuwa ka je, ba sai kana da kuɗin nan fal a ƙasa ka ɗiba ka je ka ba.
Za ka ka tara su ba, ƙwarai da gaske.
Kuna iya zuwa ku haɗa, ku zo build, operate and transfer, a gina, ku fitar da kuɗin ku, ku ba wa gwamnati abin nan. Wannan yanzu da ka ce kana son lantarki, a guje akwai wanda za su zo su maka. In megawatt 1000 kake so, za su iya yi.
Haka ne.
In dubu, in miliyan ma kake so, za a iya maka. Gashi nan, ko na nukiliya, ko na lantarki, ko na ruwa, ko na kwal da sauransu. Saboda haka ya kamata gwamnoninmu da Allah da Annabi su gane, ba wai zancen local government ba ne kawai a zuwa a sa local government a gaba a danne ta. Ba zancen kawai ka dogara da gwamnatin tarayya ta kama ka ɗauki ba ne, kai ma ka yi wutan nan. Duk abin da yake faruwa a Lagos, ai ƙoƙarin jihar ne, ba da tarayya suka dogara ba. Da yawansu abubuwan da aka kawo da irin wannan jari ne na waje. Yanzu port New Lekki Port da aka yi, deep sea port.
Aiki da take samarwa.
Tashar jirgin ruwa.
Tashar jirgin ruwa, mutum miliyan 1 ta ɗauka aiki.
Masha Allah.
Wani abin da aka ɓatar a wajen yanzu zai fitar, zai samar da kuɗi dala biliyan 350 a lokacin da aka kammala. Yanzu muna da irin wannan ko ɗaya, ko guntun irinsa ma babu. To irin waɗannan akwai su fal a Lagos. Duk wani da ya taho da kuɗi daga waje, in ya zo nan yake tsayawa, saboda ku ba kwa magana. Duniya yanzu ta sadarwa ce, rediyo, talbijin, jarida, social media. Waɗannan su ne suke nuna ka, su nuna abin da kake so, kuma ka nuna ka san abin da kake yi. Amma kana zaune dunkun kayi shiru, ba ido ba baki, suke nan sai kowa zai wuce ga. Wannan shine abin da yake damun mu. Mu arewa wallahi muna da wannan matsalar. Yanzu ko mu nan ɗin, ɗaya daga cikin bala'in ba shine ba, ba jaridu. Duk garin nan yanzu baka da newspaper ma. In ban Triumph ita kenan, kuma tana ina ma?
Baka da ita guda.
Ba wani private, babu.
Ita ma sau ɗaya take fitowa ita ma a sati.
Kowa duk yanzu ya raja a kawai sai rediyo sai talabijin shikenan. Amma waɗannan jaridun da magazines da sauran 'yan jaridu da za su fito su riƙa yayata irin wannan abin suna firgita. Ai idan shugabannin ba su san ana bin su, ana faɗar abin da suke ba, ana auna su a sikeli, mutane suna gani wane wawa ne bai iya ba, wane ya gaza, wane ya iya, wane yana da kirki, wane ba, to ba za su ci ba, sai su yi ta shirman su su tafi.
Ai ko an kusa zuwa gaba.
Ai haka suke. Shirman ake shi ake tafiya.
Kusa zuwa gabar. To, babban yaya, ka ji dogon sharhin da Malam Hamisu ya yi.
Gaskiya fa. Sharifai.
To bari mu karkato jihar Kano, inda kamar yadda shi mai kula da ɓangaren masana'antu ya bayyana mana irin takaicin yadda masana'antunmu suka koma makabartu, sun koma kushewa.
Kin san fa kina bin sa ma bashi in an dawo ko? Ko kin manta bashi da kike bin sa?
Ban manta ba, za mu taɓo shi.
To yawwa, na san kina tafi yawwa.
Yawwa, saboda haka shine nake so in ji wani jan hankali za ka yi ga gwamnatin jihar Kano, tunda da can waɗannan gwamnoni da suka gabata sun fara yin wani hoɓɓasa na ganin cewar an samar wa jihar Kano a wuta mai zaman kanta.
To. Gaskiya ne.
To wani kira za ka yi ko jan hankali za ka yi ga gwamnati ko nusantarwa dangane da ya kamata a ce ta tashi a barcin da take yi mai munshari har da yawun bacci a cikinsa?
To. Gaskiya ne Hajiya, haka Kano ɗin ku ita ce ma tafi kowa dacewa, domin ita ce take da attajirai na ɗaya, lamba biyu wanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya.
Haka ne.
Amma kafin in zo wannan, ina so in daɗa aro magana ɗan uwa Dr. Hamisu Isa Sharifai.
To.
Wato Hajiya, mutane da yawa suna ta faɗar ra'ayi ma cewa ba ma Kano ba, arewan kanta suna da ƙungiyar gwamnonin arewa, banda waccan ƙungiya ta gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Mutane masana suna furta ra'ayin cewar me zai hana jihohin arewa ɗin nan, inda Allah ya hore mana hasken rana, me zai hana kamar yadda watannin baya suka tafi haccan suka haɗu da bankin raya tattalin arzikin
Amerika suka
Arzikin Afirka.
Afirka, ƙarƙashin wannan ɗanmu ne ma shugabanta, tsohon ministan gona Adesina, suka je Cote d'Ivoire can Abidjan ko? To cewar me zai hana jihohin arewa yadda Allah ya hore mana hasken ranar nan, me zai hana alal misali ba za mu gayyato ƙasar Rasha ba, wacce ta yi fice akan harkar samar da
Wajen samar da haske.
Solar.
makamashi na sola, ko nuclear power, ko kuma me zai hana
Sola, ƙwarai da gaske.
China.
ba za mu tuntuɓi ƙasar China ba, shi kuma a ba mu wuta wacce za ka murza ta ta hanyar sarrafa kwal.
Haka ne.
To waɗannan ra'ayuka suna ta samun, ana masana suna taɓa su. Ajiya, wato kamar yadda nake faɗa na mulki da wahala.
Akwai wahala.
Amma Allah yana da wani abu, in dai ka yunƙuro za ka yi, to shi
Zai taimaka maka.
Zai taimake
kuma zai ci gaba da taimaka maka.
Tabbas.
Hajiya, bayanin da Malam Hamisu Isa Sharifai ya yi, ai tun Buhari bai tafi ba aka sa ya sa hannu kan wannan dokar.
Malam Hamisu ya yi.
So maganar ma yanzu mutum ya laɓe ya ce shi ba shi da wannan damar, kai gwamnatin jiha ne, wannan cikas ɗin ya kau, an kau da shi.
Babu, babu.
Haka ne.
Kamar Kano ɗin nan, muna da ɗa ko muna da 'ya'ya 'yan halak attajirai, Malam Abdulsamad Buwa, Malam Aliko Dangote da shauransu, har ma babanmu Malam Aminu Ɗantata da shauran attajirai.
Dattijan arziki.
Muna da attajirai fa.
A'a, sosai.
Wannan harkar ta wuta yadda Sharifai yake faɗa, duniya ta ci gaba. Kamar yadda harkar sadarwar nan take, da an yi abu kyarab sakan 5 a China, kana Kano,
Zaka ji.
Sosai.
kana ƙwaryar Kano ko a karkarar Kano, kaji ya faru.
To haka ma rayuwa kamar ilimi take, rayuwar nan tamu ta lantarki ita ce take hoɓɓasa, take angaza komai fannonin rayuwar duniya.
Haka ne.
Ba da aibu idan manyan attajiran nan namu suka zauna da jihohin nan namu na arewa, domin fa inda ba ma arewar har za a ji ka kaje kayi katafaren masana'anta ta tace mai.
A wani
Guri.
Kina ji faran nan da ya je da masana, girman Lekki ɗin nan nasa, girman Victoria Island ne sau 7.
Kwarai da Sosai.
Ga siyan labai ya kasi.
Sosai.
Kwarai da gaske, su da suke zaune Lagos.
To mutumin da ya maka wannan, ina da tashar lantarki?
Sosai.
Wannan ƙalubale ne gare mu da attajiranmu da shugabanninmu. Kuma daɗi kan daɗi, hajiya, kai da kake da hasken rana, kina ga yanzu fa abun sola ɗin nan fa, mai cajin waya, kai har masu shayi ma.
Allah ya baka.
Kwanan nan a wajen alfindiki na ga wani yaro, na ce mai wannan? Aka ce ai solar su ce, ran na ba gawayi, ran na ba kananzir a kusa, ɗan kunna.
Da ita zai amfani.
Kwarai da gaske, har yayin ki ma na ga a ofis ɗinsa Faruku shi ma yana yin shayi da ita. To waɗannan damammaki da muke da su, idan akwai haɗin kai, yadda fa Sharifa yake faɗa, matsalar mu ita ce a tsaya a taru a ce me yake damun, me yake ci mana tuwo a ƙwarya.
Da su, haka ne.
In za mu samu wannan haɗuwa, arewa ai tana da waɗannan damammakin. Kuma ba ma arewa ba, kamar yadda na fahimci malam, za fa ka iya sarrafa waɗannan abubuwa har in wuri ya wuri ma kamar sayarwa maƙota.
Ka ba wasu.
Maƙotanka su ma su samu.
Maƙotanka su ma su samu. Amma abin shine sai fa wancan magana ta shigo, sai muna ci gaba da yin babatun nan,
Ƙwarai da gaske.
Babatun nan.
Dole.
saboda masu mulki in kana ta dan zungurar su, to ina ga sun fi yin abubuwa.
Dole.
Haka ne.
Sosai.
Kwarai da gaske. To alhamdulillah, bari mu dawo kanka.
Masha Allah. Na'am.
Haka duk dai tambayar tamu ko kuma magana tamu duk akan tushe take, amma sai dai ina son in daɗa sanar da masu kallo da sauraro cewar wannan shiri na Ina Muka Dosa yana zuwa musu ne daga wannan gidan rediyo mai albarka da talabijin na Muhasa Rediyo da Talabijin, wadda muke cewa da Hausa muke magana, domin kowa ya fahimci abin da ake yi ya dalla-dalla kuma a ilmanta a fa'idantu. Za a iya kama mu a kan tashar mu da take mita 92.3 a zangon FM a rediyo kenan. A ɓangaren talabijin kuma muna kan wato tashar Star Times a channel ko kuma in ce gurbi na 170, sai kuma a yanar gizo muna nan a muhasa tvr.ng. Kuma a nan ina so in jawo hankalin masu kallo da sauraron mu, musamman ma masu kamfaninnika irin su yayana da wato masu kamfaninnika da 'yan kasuwa. An ce fa mai talla shi ke da riba.
Kwarai da gaske.
Muna gayyatar ku ku kawo tallallika wannan fili namu na Ina Muka Dosa, ko ku kawo tallan da za a saka muku a cikin wannan shiri, kuma kun ga kun ba da taku gudunmawar wajen ilmantarwa da faɗakarwa, ko kuma ku ɗauki nauyin shirin kacokan, wanda ina ganin watakila ina jin ko haraji da jangali zan ɗora wa shugaban masu kamfanin nuka in ce shi zai fara abin da bature yake cewa ya wuce sahun gaba wajen ɗaukar nauyin wannan shirye-shirye.
Na fara kawo nawa.
To alhamdulillah, muna fatan ana wato amfanuwa da wannan shiri da muke yi, kuma mun ga muku cewar a ƙofar mu a buɗe take na karɓar shawarwari da kuma ra'ayoyinku dangane da wannan shiri. In ma da abubuwan da suke ci muku tuwo a ƙwarya kuke son ya kamata a jawo hankalin shugabanni da shi, za ku iya rubuto mana ku kawo wannan gida namu ko ku ɗora mana shi ta kafanmu ta sadarwa ta sada zumunta, insha Allahu. To bari mu dawo kafin mu wato mu karkare shirin, mun taɓa bari abin nan da wato Bahaushe kan ce ɗanɗano jiran rabo. Da akwai ana kukan targaɗe, sai kuma yau gashi mun tashi karaya ta same mu.
sai karaya ta
Ana ta kikikaka yaya za a yi a farfado a dawo da wannan harka ta wutar lantarki, sai kwatsam muka ji an ce wai kuma wai an ƙara farashin man fetur. Shi man fetur ɗin nan ta ina ake samo shi? Shi ma ba da wutar lantarkin yake amfani ba? Masana'antu.
Hajiya, kafin taɓa miki wannan, akwai jakan magori fa a tare da shi, kin manta? Sabo da kika ce ya kamata a dawo da shi wannan, sai mu shiga
To dawo da bashin da muke bin ka na wancan
Wanne kenan? Ai magana uku muka yi ran nan.
Wannan shugaban shiri ce ka taho da wani guzuri wannan za mu je mu dora akan hirar shekaran jiya.
To, abubuwan da nake so ne magana gaskiya shine bincike da muka, ayyuka da muka je muka yi Alhamis, Juma'a Da abin nan na wancan satin. Mun ƙoƙari mun je wasu kamfanuka a Bompai, mun je a Dakata, mun zo nan Sharaɗa. Babban ya alƙalaman ba su da daɗin ji, ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani.
Masu ɗaga hankali ne.
Eh, saboda ba abu mai tashin hankali illa a ce ga mutum namiji ƙaƙƙarfa mai lafiya yana kwance a gida har 10 na safe.
Inna lillahi.
To yanzu an kai wannan matsayin, masu kamfanuka mutane za su zo su wuni ba aiki, na dare su zo su kwana ba aiki, kashe gari na safe su dawo, na dare su sake da. Yanzu a ran da muka yi wannan zagaye mun samu kamfani wajen bakwai ko takwas, yawancin sun sallami ma'aikata.
Inna
Inna lillahi wa inna ilaihi
Me yasa ba wuta? To yanzu in kai lissafi, dan Allah dan Annabi, asara, asara, asara da ba ta da iyaka. Duk wanda ya je ya zauna a gida bai je aiki ba ya asara. Duk kamfanin da ya sallami ma'aikatansa saboda ba yadda zai ba shi da wuta ya asara. Kuma yau kana maganar diesel naira 1,250 lita ɗaya. Don Allah dan Annabi, ina da janareta 1000 kVA ko 500 ko 800 kVA wanda a cikin awa ɗaya zai sha ma drum uku, kowane drum lita 200, kaga 600, lita 600 awa ɗaya kai sau 1,250. Don Allah dan Annabi, nawa zai kashe? Nawa zai sai da kayan?
Ba hankali.
A nawa zai sai da kayan? Wallahi inda mu ne gwamnonin arewa, mun daina kowane aiki, zuwa zami mu zauna sai an dawo mana da wutan nan.
Gaskiyar lamari kenan.
Yadda na ce wannan taro da suka yi, wallahi ni yadda na gani kawai a game da dai maganar wutar lantarki, ni ban ga wani ƙaƙƙarfan magana, wani jajircewa da aka yi a nuna wannan babban matsala ce da ta dame mu, dole a zo a yi wani abu, kamar da yadda muka yi sakaci akan harkar kidnappers nan da bandits ɗin nan. Eh, haka aka yi sakaci, ba wanda ya damu, ba wanda ya abin nan. A zo yau a kashe nan a ce Allah ya sauke, gobe a je a sace can a ce Allah ya sauke, jibi a je a tada wannan gari, ka ji yan bandits wai su suke sa wa gari haraji ba gwamnati ba. Amma ga mu da gwamna, ga mu da senators, ga mu da members na House of Reps, ga mu da na State Assembly, ga mu da sojoji, 'yan sanda, DSS, duk wani abu da ka sani. Zaman me suke a bariki? Su fito a shiga dajin mana da mutane, su nawa ne? Amma haka muka zauna har cikin Katsina, har cikin Gusau, har cikin Sokoto ake zuwa a yi raiding mutane, a kama na kama, a kashe na kashewa, a je a sa haraji. Gobe ka ji mun kashe biliyan kaza wajen gyaran ruwa. Wa zai sha ruwan? Wa zai sha ruwan ba mutane?
Sai a ba dabbobi.
Kuma yanzu wata dama ta samu, wuta ta lalace, shikenan za a kashe biliyan 29 na ji an ce, ko biliyan 90 da wani abu wai za a kashe.
90 da wani abu.
To dan Allah dan Annabi, dan yanzu ko sake sabon jawo ta za a yi daga Shiroron zuwa Kano, dan Allah dan Annabi, a za a yi magana wannan makudan kuɗi.
Kuma ana wannan jiya ka zo ka ƙara
Hankali ba zai ja.
To jiya ai yau na fita da safe, tunda na gani a abinan ɗina, Facebook ɗina, na fita yau da safe, na je dai gidan mai kamar uku, na ga dai ba su canza ba, amma sun ce min suna shirin canzawa.
Canzawa, haka ne.
So a 1,150 ɗin da muke siya a Kano, ba mamaki ƙarshen satin nan sai mun siya 1,300 ko 1,500. Kuma ba abin da ya shafe su, su suna Abuja suna zaune gidajensu da janareta, ba nasu bane. Ga za a sai diesel, ba nasu bane. Za a yi sabis, ba nasu bane. Saboda haka ba su da asara. Amma ni da ya factory ɗina a nan Dakata a Kano, na haƙura yau ma'aikata na sun tafi gida, saboda ko caca nake ba zan iya sayan wannan diesel ɗin ai aiki.
Amma za ka ba su albashi?
To ya zan yi?
Taimakon musulunci.
Saboda ai kin gane hajiya, skilled labor ne. Idan na sallame su yau gaba ɗaya na ce na sake su, wallahi kan na sake samun irin su sai na ji jiki.
Gaskiya, gaskiya ne.
So ko ina hawaye ina ana ha maza, dole na samu na biya su. To amma haka nake so. Idan na ci gaba da ɗebowa daga aljihu na yau na ɗebo gobe, wata ran fa dole na haƙura.
Haka ne. To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance a wannan wato rana.
Kuma ko shakka babu, gaskiya manyan bakin mu sun yi aiki, domin an fito da bayanai kuma an tattauna, an yi fashin bakin kamar yadda muka ce dama tun farko za a yi fashin baki akan muhimman al'amuran da suka dame mu. To wannan ba shine ƙarshen irin abubuwan da muke da shi ba, domin da akwai tambayar guda ɗaya da ne mishi, nace ana kukan targaɗe ga karaya ta faru, mun fara ɗan tattaunawa kuma lokaci ya yi mana, nukan ce abokin tafiya, dan ban yarda da cewar lokaci abokin gaba bane, abokin tafiya ne, ya mana halin nasa. Saboda haka a nan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo ga su, musamman shugabancin wannan gida da suka bijiro da wannan shiri domin ya amfani al'umma, da kuma wato shi wanda yake a wato jagorantar shirin, Malam Abdulkarim Muhammad Moving Image, dan ina son kalmar nan, nakan ji daɗin faɗarsa, da bakinmu da muka tattauna da su, da masu ɗaukan mana hoto, da masu haɗa mana na'urar sauti, da dukkanin wanda ya bada gudunmawa, da ke cewa ma sake saduwa da ku wani satin in Allah ya kai mu a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa. Ni Gambo Ahmad Mustapha, a madadin dukkanin suka baki ɗaya nake cewa mu kasance lafiya. Bisalam.